Wani ne ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulallah, menene tsammanin ka mutum yana son wasu mutane amma bai taba haɗuwa da su ba? Kana son mutum amma baka taba ba haɗuwa da shi ba. Ya lamarin zai kasance? Annabi ya ce almar'u ma'a man ahab. Kana tare da shi har a lahira. Idan ba ku haɗa a nan ba, za ku haɗa a ina? A lahira. Magana ya ƙare. Shi kenan kawai. Kaga daga nan ka gane waye kai, wa kake so, to ina kuma makomanka yake. Bai yiwuwa ka so mutumin banza kuma makomanku ya bambanta, ƙarya kake. Wala inda ya shiga nan zaka je, sai in ka tuba kafin ka mutu. Sai in ka tuba kafin ka mutu. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi sai an je kiyama, mutum ya je wuta ko ka gama aikin banza ka shiga wuta, sai ka tashi a kiyama sai ka riƙa tambayin ina abokanka, sai ka duk a cikin wuta ba sa nan. Sai ka tambaya ina abokan nan da muke saba wa Allah, sai a ce sun tuba kafin su mutu. Ai kai ne ai kai latti, amma su sun tuba kafin su mutu, suna aljanna, kai kuma wuta ne makomanka. Allah ka raba mu da irin wannan rayuwa. To kaga a wannan gaban mu ja layi. Yawwa. Kun ga abin da yake faruwa a Kano? Kuna ganin kamar wasa ne ko? To wannan hadisin za ta yi aiki akan kowa. Idan kai supporters ɗin wane ne, to a duba waye wane. Idan kai supporters ɗin wane ne, a duba waye wane. To wannan hadisin sai ta raba mana gaddama. Almar'u ma'a man me ahab. Idan wane da kake so wani irin aiki, aiki ne ta yan wuta ko ka yadda, aiki ne ta masha'a, aiki ne ta kaza, ka ce a masa uzuri, ka ba da kariya, ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadillahu anhum yawmal qiyamah. To makoman ku ɗaya, kana so ko baka so, makoman ku ɗaya, sai dai in ba za ka mutu ba. Kun bayanci abin da kyau? Kenan ya nuna maka abin da yake faruwa a yau ba wani abin rikici ba ne. Mu dai kun san layin da muke. Duk wannan rigimar da ake yi, muna layin babban malamin mu Sheikh Aminu Daurawa. Ai yanzu da ake wannan rikicin an rabu gida biyu ne. Akwai wanda shi siyasa shi yake karewa, akwai wanda shi kuma badalar sa yake karewa, akwai wanda kuma addinin sa yake karewa. Ko kaji ko kaso, abin da ya rabu gida uku. Akwai wanda badalar sa yake karewa a wannan kadiyar, iskancinsa, a fasikancinsa, fasadinsa yake karewa, a ba shi dama ya shana abin da yake so, in an je la'ira kuma ko uhu. Akwai wanda shi kuma siyasarsa yake karewa, kar su dan siyasarsa wane a ce yayi kuskure. Haka ne? Kar a ce dan siyasarsa wane an ɓata shi, shi ba addini ne gabansa ba, shi dai in dai siyasarsa za ta gyaru, kuma dan siyasarsa yake so da yake so, in dai har mutuncinsa zai tsira, to zubewan mutuncin addini ba wani abu ne a birninsa. Zubewan mutuncin addini da malaman addini duk wannan ba ajandansa ba ne. Wanda suke da wannan tunanin sun yi hasara ko ba su yi hasara ba? Ai kai ka san ko makaho, ai in ya lalaba ya san abu mai kyau, ya san mara kyau. Bare zahiri kana kallo. Ko ba haka ba? Yanzu a wannan kadiyar mutane da dama ana ta maganganu. Dama mun yi sako na ɗaya jiya, ga sakonmu na biyu. Akwai abubuwa da ya kakkasu bayan wasu bayan faruwar wannan lamarin, sai suke cewa ai babu laifin gwamna a cikin wannan, ai nasiha yawa hukumar Hizba, me laifinsa? Suna so a gaya musu laifin gwamna. Ai mi magana ne jiya dunkule, amma ba mu fito da abin kwata-kwata ba. To bari duk wanda ya wannan tambaya za mu ba shi amsa. Laifin gwamna na farko da kuke so a ba ku amsa a kai. Na farko, ya yi wa hukumar Hizba gyara a bayyane tare yana da ikon kiransu su zauna su tattauna ta girmamawa, ta mutuntawa. Haka ne ko ba haka ba? Ya yi haka? Sai dai kawai hukumar Hizba saboda ba ta da daraja a wajensa.
A media yadda nake magana haka ta tafi a media haka yayi shi ma. Tare da yana da iko ya ce hukumar duk gaba ɗaya tunda a ƙarƙashinsa suke. Ai ba fin ƙarfinsa suka yi ba. Ku taho mu tattauna domin mu ga inda muhallin gyara yake mai gyara. Duk wanda ya maka nasiha a bainan jama'a yayi niyyar tozarta ka ne, ko ka so ko baka so ba. Yawa. Kun bayanci abin da kyau? Haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa cikin jawabinsa. Ya ce kar ka yadda ka min nasiha a bainan jama'a. Ya ce idan ka min nasiha a bainan jama'a, idan ka ga ba an saba ba, kar ka ga laifi na, laifin ka ne. Domin ya ce nau'i ne yin nasiha, fa innan nusha bainan nasi nau'un min at-tawbikh la ardastima'a. Ya ce yin nasiha a cikin mutane, ya ce nau'i ne na cin mutunci da cin fuska. Ya ce wala ba za mu saurara ba. Imam Shafi ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? To dan Daura ya ƙi karɓan abin da gwamna ya yi shine farau, saboda an masa nasiha a bainan jama'a cin fuska ne, tare da ana da ikon da za a gayyace shi. Kai kafin gwamnan ma ya gayyace shi, shi kan shi Daurawan faruwan wancan lamarin na farko ya yi ƙoƙarin yunƙurin gwamnan gwamna, abin bai yiwu ba. In ba ku san wannan ba, ku san wannan. To kun gane mun faɗi na kuskure na farko ko ba faɗa ba? An yadda da wannan ko ba a yadda ba? Kuskure ne ko ba kuskure ba? To idan ka ji wannan, to na farko. Na biyu, sadda hukumar Hisba ta kamo ta ta kai ta kotu, ai Hisba ta hukunta ta da kanta ko ta hukunta ta? Ta hukunta ta? Sai ta miƙa wa kotu, aka ce aka sa ranar da za a yi shari'a game da hukuncinta. Kafin ranar hukunci, hukuma daga gwamnatin jihar Kano aka tura takarda aka fitar da yarinya. Ya kamata a yi haka? Ba tare da aka cire shari'a, aka watsi da shari'a, aka fitar da yarinya, aka yi belinta ba tare da sanin hukumar Hizba ba, ba tare da bin doka ta gwamnati ba. Izini kawai aka bayar, aka ce an fitar da ita, ba ma wanda ya san an fitar da ita. Kuma ko ka ki ka kwaso, wannan umarnin daga gwamna ne, kuma bai musu haka ba. An yi haka ko ba yi ba? Wannan kuskure ne ko ba kuskure ba ne? Karyawa hukumar Hizba kafa ne da taɗe mata kafa, ko ba taɗe mata kafa yayi ba? Taɗe mata kafa yayi da sace mata gwiwa. Ka ji kuskuren shi na biyu? Kuskuren shi na uku, ka kawo min waje ƙwaya ɗaya da ya aibanta abin da yarinyar ta wa Daurawa. Ta zagi Daurawa, ta ci mutuncin Daurawa, ta faɗa cewa Daurawa ya shigo gwamnatin nan zai lalata musu gwamnati. Ta yi ko bata yi ba? Daurawa ya gayyace ta, tare da cewa babu wani hukumar Hizba, babu wata da alfadin jihar Kano da hukumar Hizba ta taɓa darajtawa tare da fasadinta, tare da ɓarnar da take yi kamanta. Amma hakan yasa ta yi maganganu akan Daurawa na rashin mutunci, na rashin girmamawa, na rashin kunya. Har ma a wani sauti nata na ji ɗazu tana cewa a ka'ida ma bai kamata a sake dawo da Daurawa hukumar Hizba ba, saboda ya ci zamaninsa. Haka ta faɗa. Da a cikin baɗala da ta yi, da a cikin abubuwan da ta yi, ka ya min abu ƙwaya ɗaya da gwamna ya ce ta yi ba daidai ba. Ya faɗa? To dan baka da kunya zaka zo kana kallon idan mu kana cewa wai me laifin da gwamna ya yi, har wani ɗan iska da sunan malinta zai zo yana wani magana cewa wai a ai ita ma hukumar Hizba tana nata kurakuran. Dama wa ce maka bata kuskure? Shi kan shi Daura yana faɗan kurakuran Hizba, yana faɗa ko baya faɗa? Har ma cewa an yi kaza, an taɓa karya ma wani kafa, ko an yi kaza, an yi kaza, duk ba ya faɗa ba? Waye ne mai wannan jawabi? Shi ne jawabi da kansa. Kaga ya yadda ana kuskure, kuma ce suna hukunta masu kuskuren ciki, wasu ma ana koran su daga aiki, wasu kuma a suspending nasu bayan kwana 2. Duk ba haka ba? To wannan amsa ce zuwa ga waɗanda suke cewa ina kuskuren gwamna yake. To wannan in bai zama maka hujja ba, to ka bari ba haɗa gaban Allah. Yawwa, shine bambancin kawai. Abu na gaba, wasu mutane suna ta mayar da martani saboda bambancin aƙida. Ai Daurawa nan ɗan izala ne, waya mutuwa tashi, kaza kaza, waye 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 kaza. Saboda bambancin aƙida su kuma suke goyon bayan baɗala. Wasu sayan ɗariƙu ne. Na ce to me idan wani sufi ya fito ya goyi bayan 'yan iska, da ba duk ba nasu ba ne? Su wa suke ɗaure musu gindi? Dan haka ba zan taɓa mamaki ba dan wani ɗan bid'a ya fito ya soki Daura ya goyi bayan 'yan baɗala. Allah, ba zan mamaki ba.
Saboda dama suna samun duk wani lasisi ne daga wajensu, saboda cewa in kana son shehu duk abin da za ka yi an yafe maka, ba haka ba ne? Shikenan, magana ya kare, babu wani kuma wani jayayya, babu jayayya. Da haka dan wani ɗan sufi ya fito yana goyon bayan wannan abin ba zai mamaki ba, saboda su a wajensu idan ka je ka duba daga cikin 'yan baɗalar TikTok da 'yan fim da mawaka da duk wanda ka sani ɗan iska a harkar, za ka samu kaso 80 cikin 100 ko 90 duk 'yan bida ne, ba ahlus sunna ba ne. To me a ciki? Daga 'yan shi'a ne sai 'yan bida. To me matsalar dan wani ɗan bida ya fito yana cewa ni kaza kaza a daura wannan? To me a ciki? A hizban nan akwai 'yan ɗarika, a hizban nan akwai ahlul izala, duk ba duk haɗe ne, ba wanda ba a ɗauka, duka gauraye ne, aikin Allah ake yi. To dan ya faɗa haka ba abun mamaki ba ne, saboda su ba Allah suke bautawa ba, suna bautan shehunansu ne. Kuma duk wanda ya saba wa shehunansu to duk ko me zai ba za su gani ba. Wannan amsa ce su kuma zuwa gare su masu nuna bambancin aqida, kuma za ku gaya wa Allah, za mu haɗa gaban Allah kuma akwai sabon shari'a. Akwai wanda su kuma ɓangaren siyasarsa shine buƙatar su, ba addini ba. Amma a nan zan yi addu'a zuwa ga wasu 'yan kwankwasiya, Allah ya musu albarka. 'Yan kwankwasiya masu hankali da yawa mun gansu. Wallahi akwai wanda sun ce in dai akan addini ba su ba kwankwasiya, in dai wannan ita ce manufar kwankwasiya ta cin mutuncin malamai da addini, ba su ba kwankwasiya. Kuma 'yan kwankwasiyan ne, kuma baka isa ka ce ba su ba ne. To irin wayannan mutanen muna musu addu'a, Allah ya muku albarka, ya ƙara muku lafiya da imani. Addinin ku yafi siyasa ku. Siyasa a nan duniya ake, addini kuma sai an je lahira. Haka ne ko ba haka ba? Shikenan. Da yawansu suna nan, mun gansu, mun ga comment nasu, mun ga sakonninsu, su addinin su yafi siyasar su. Wasu kuma da suke jahilai ne, siyasar su tafi addinin su. Har yau suna cewa ai wannan abin siyasa ce. To bari ku je in gaya muku, ni ba dan jam'iyyar kowa ba ne. Kuma kafin in fara sukan kwankwasiya, Gandujiya na fara suka. In baka san wannan baka sani. Ni ba na tare da tsarin tafiyar su Ganduje, ba na tafiya. Ni ba dan Kano ba ne. Kafin in fara sukan wannan tafiyar, ka je ka binciki bidiyo na shekara wajen 3. Akwai wani ana ce mishi Ali Baba a gama lafiya. Har na ce mishi ba zai gama lafiya ba. Ba mutumin da ya ci mutuncin Daurawa irinsa. Bidiyon na nan a media. Wannan mutumin ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba in bai dawo ya nemi yafiyar Daurawa ba. Da wahala ya kyakkyawan ƙarshe. Kuma ɗan Gandujiya ne. Shi ma kan shi Gandujan ya ci mutuncin Daurawa, amma duk da dai bai ambaci suna ba, amma a fakaice lokacin da suka buƙaci ya sauka daga hukumar Hizba din. Shi yasa nake gaya muku 'yan siyasan nan fa dukkan wajja ce. Malamai su fito siyasa kawai su nemi 'yancin addini da al'umma. Amma in dai 'yan siyasan nan za ku riƙe biye ma wala haka za a ci gaba da tafiya. Addini yana wulaƙanta, malanta tana wulaƙanta, ayoyin Allah da hadisan manzon Allah suna wulaƙanta, ana bin ta kansa ana takewa. Da haka ba ruwana, kakka wani maganar cewa wai ina wani ɓangare ne, ba ruwana. Bana ɓangaren kowa sai wanda yake kishin addininsa. In baka kishin addininka, in ba addini ba ne a gaban ka, baka da mutunci a wajen mu. Shine kawai magana. Bare ka ce ina wani ɓangare ne ko wasu, ni ba yaron kowa ba ne. Bare ka ce wani ya ɗauki nauyi na, ni ba yaron kowa ba ne. Yawwa, magana kenan. Sako ne nake baka. Amma kai da ka ce siyasa ka tafi addinin ka, ba matsala. Har akwai wa'inda sun sha rubutu suna cewa su za su iya barin addini in dai akan siyasar su ne. Akwai wanda sun yi wannan magana cikin tafiyarsu. To me a ciki dan sun zo sun goyi bayan baɗala? Eh? Wannan su ma amsa ce. Su ma almar'u ma'a man me ahab. Masu goyon bayan cewa gwamna bai kuskure ba, almar'u ma'a man ahab. Masu goyon baya saboda bambancin aƙida, goyon bayan ɓanna ya ci gaba, kuma almar'u ma'a man ahab. Masu goyon baya saboda ɓangaren kiyaye siyasar su sama da addinin su, kuma almar'u ma'a man ahab. Duk za mu hada gaban Allah. To wayannan dai su ne dai maganganun da nake so in yi a wannan babin. To bari in baku misali ɗaya. Wanda bai gane wannan misalin ba zai gane wannan zan bara yanzu. Bari in sa muku sauti ku ji godiyan da karuwai suke wa Abba Gida Gida saboda Daurawa ya sauka. Wannan sai ya zama hujja gare ku. Shi ma wannan in baka yarda ba, shi ma za mu haɗu a lahira. Ko ba haka ba? Shi ma in baka yarda ba za mu haɗu. Kar ku manta karatun yana, muna karatu ne akan almar'u ma'a man me ahab.
Bari mu sa muku kuji. Bari mu sa muku kuji. Ku ji abin da wata karuwa ta faɗa. Da godiyansu da 'yan daudu da waye-waye, muka ce to duk dai ba matsala ne. Duk ba wata matsala ba ne shi. Mu ma ai duk bayan Allah ne ko? Kuma ba wa kowa ake wa aiki ba, ai Allah ake wa aiki. Yana bidiyon ne ma ne. Ya haƙuri, bidiyon kaman ya so ya nisa. Bidiyon na ya shiga kuwa, Malam Kabiru? Yawwa, ina ga bidiyon kaman bai shiga ba. Kaman bidiyon bai shiga ba. Malam Kabiru, na ga za ka ba mu wannan na live ɗin nan. Sai mu kunna a nan. So nake ku ji abin da take faɗa. Eh, kaza live ɗin. Sai mu sa ai maslaha na sawa. To bari ka ji. Bari kashe wannan. Bari ku ji da kyau. So bari ku ji.
Gaskiya ba abin da za mu canza, sai dai mu ce mun gode Allah Ubangiji ya saka da alheri, saboda me ya nuna mana mata su ya san a da dinga ɗaukar mu kamar akuyoyi ana jefa mu a mota, kun ga ya ka. Gaskiya ba abin da za mu canza, sai dai mu ce mun gode Allah Ubangiji ya saka da alheri, saboda me ya nuna mana mata suna da daraja, suna da kima, ya san me ake nufi da a dinga ɗaukar mu kamar akuyoyi ana jefa mu a mota, kun ga ya kawo mana solution. Kun gane? Da a ce lokacin da muka je mu Hisba, da a ce mu je ya kira mu gefe ya mana wa'azi, still da a ce haka aka ci gaba da yi, wallahi da da yawa mun daina abin da muke. Amma me sai aka fara ɗaukar mu kamar akuyoyi ana jefa mu, shi yasa muka ƙi dainawa. Ka gane? Amma yanzu ina roƙon malamin mu Daurawa, ko da a ce zai dawo ya kira mu gefe rinƙa mana wa'azi, wallahi sai ta fi shiga jikin mu. Amma ni fa na ga an dinga ɗaukar mutane ana jefa su a cikin mota cewa wane ni, wallahi yanzu na fara iskanci. To ban ga abin denawa ba. Tunda yawanci yara ma abin da kawai so gidansu kenan, ka an takura maka fito daga gidan iyayenka. Saboda muna yi wa Abba godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To Abba, aikin ka na kyau, ga godiya daga karuwai. Kun ji abin da na faɗa ai? Kawai Daura in yana so ya riƙa jawo su gefe ya zauna ya naɗa ƙafa ya ce to nasiha nake muku. Ku ji tsoron Allah, shikenan sai ya kama aiki gaban shi ya tafi. Wai ana ɗaukan su kama akuyoyi, wannan mutanen ba gwamma akuyoyi da su ba? Ai haka Allah ya sifanta su, duk mutumin da bai bi Allah ba, Allah ya ce inhum kal an'ami, Allah ya ce balhum adall. Allah ya ce kaman dabbobi suke. Allah ya ce sun mafi dabbobi bacewa. Dan Allah, wannan da akuya gidanka da wannan, wanne yafi daraja? Ita akuya zaka amfana da ita. Dan ko ba komai zaka yanka ka ciro mu wannan, ita kuma ba wani amfani zaka yi da ita. To bari ku je in gaya muku karuwai, ba maganan ɗaukan ku a sa ku a mota ba da shi yake bakwanta muku rai. Akwai mota mai suna jahannama. An fahimta? Tana nan, kuma wulakancin da Allah zai muku sanadiyar saba masa ya fi wulakancin da Hizba za ta muku. Kuma za mu ga uban da ya isa ya hana ranar. Falyada unadiya sanada ume zabaniya. Kallala tudi'hu wasjudu waqtarib. Ku kira duk wanda za ku kira, Allah ya ce za mu kira zabaniyawa. Idan kuna tunanin Hizba kun fi ƙarfinta, to akwai zabaniyawa. Wallahi za a je kotun da ba a ba da cin hanci. Duk mai ɗaure ɓanna gindi zai ga ƙarshen sa. Sannan da suke magana cewa ayi wa'azi, ayi waye waye, wa ya gaya muku hukuncin musulunci wa'azi ne kada ya tsaya? Ko shi manzon Allah cewa aka yi wasasa bi zakal khalqi linatan wa shidda. Manzon Allah da ya tashi wa mutane hukunci, wani lokaci sai ya sauƙi, wani lokaci kuma sai ya zafi. Kenan akwai inda ake yin saukin. Daura ya amfani da wannan ko bai ba? Ya gayyace su ko bai gayyace su ba? Ya zauna da su ko bai zauna da su ba?
Har ya ba su naira 2,000 kuɗin mota. Yanzu wannan bai yi ba? Wanda suka yi taurin kai sai aka bi da su ta yadda su suke so. Yanzu gwamna yana ta magana, yanzu shi abin da gwamna yake so shine idan an je ɗaukan su a daina ɗaukan su ana jefawa mota. Abin da ake so shine idan an je ɗaukan su shine idan mutum ya ki sai a kira gwamna a ce to wane ya ki fa, gwamna ka zo da kanka, ina ga kake so. Ya za a yi hukuma da aka yarda hukuma ce mai ƙarfi da iko, mutum ya zo za a kama shi ya laifi ya ce ba zai shiga mota ba, ko ya ce shi bai yarda ba, shi kenan sai a juya a ƙyale shi. Kun gane? Duk wanda zai ba wannan abin kariya, ka daɗe baka ba da kariya ba. Mu ba da mu kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Mu wannan da kujerar da kaga muna zaune a kai ba kowa muke ba wa kariya ba, addini muke ba wa kariya. In ba dan addini ba za mu yi magana ba. In kuma ka ce wai Abba Gida Gida nake suka, ko ma ka debi bidiyo na baya, ban yabe shi ba a farkon tafiya, ban yabe shi ba. Ina ce a nan na yi karatu a wasu masallatan, ne magana na masa addu'o'i na alkhairi kan yadda gwamnatin take tafiyarwa da ayyuka, ban masa addu'o'i ba. Sadda muka yi wancan addu'o'in kai ka samu? Ba kai ka samu ba. Sadda kuma za mu soke shi kuma baka isa ka hana mu ba. Dan sadda muka yi magana akan sa muka masa addu'a ba kai ka samu ba. Sadda kuma za mu soke sa ba shi muke suka ba, mummunan aikin sa muke suka. Haka kar wani ya zo yana dinga kawo mana magana, yana siyasanta mana magana, ana magana kuna mai da abin siyasa, kuna mai da abin wasa. Wani ma yana cewa wai an ce yana fada da addini, wai ba da addini yake fada ba, to da me yake fada? Badalan nan Allah ya ce kar a yi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani. Ba annabi ne ya fada ba? Kuna jira sai mun zo mun gaya muku? To bari in gaya muku wani sako na ƙarshe. ‘Yan nuna za ta nuna. Allah ya kai mu 2027 lafiya. Idan 2027 ya zo, to zaɓe ne za a yi tsakanin 'yan nanaye, 'yan iska, 'yan kwalta, karuwai da 'yan daudu, da kuma bayin Allah na gari mabiya malaman addinin musulunci. A lokacin ne za a bambance tsakanin waɗannan suwa suke da Kano. Shi ne saƙonmu. Kenan zaɓen da zai zo nan gaba idan ba a gyara ba, zaɓe ne tsakanin wa? 'Yan kwalta, 'yan daudu, 'yan nanaye da kuma malaman addini da almajiransu. Wannan abin ku rubuta ku aji. Kuma a lokacin za a koya muku yaƙin da ake siyasa. Kuma Allah zai nuna muku shi yake da mulki. Aro Allah ya baku dai ya gaya za ku yi. Da ai mulkin ba a hannunku yake ba. Allah ya kwato ya baku. Dama Allah ya ce za mu baku don mu gaya za ku yi. Sadda su Fir'auna suke cin ganiyarsu, Musa ya wato ainihin annabin Musa ya ƙagara da Allah ya rusa Fir'auna ya karɓo mulkin ya dawo da shi hannunsu. Me Allah ya faɗa ma Annabi Musa? Sai ce qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Allah ce na kusa in gama da Fir'auna, zan karɓo mulkin kuma zan ba ku ga ku ya za ku yi. To kai ma Abba, Allah ya karɓa ya baka, yana so ya ga ya za ka yi. Za ka gode masa ko ba za ka gode masa ba? Za ka yadda shi ya baka ko kuma 'yan nanaye suka baka? Kuma wannan ba zai tabbata ba sai lokacin da ka zo kana neman zarcewa. A lokacin Allah zai nuna maka sakamakonka. Amma a yanzu ba za ka komai ba. Haka wannan shine sakonmu. Kana so ko baka so kai ka sani. Mu dai muna faɗa cewa inna rabbaka labil mirsad. Yawwa. Saboda haka wannan hadisi abin da yake nuna mana kenan, almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. To muna tare da Aminu Daurawa, kuma muna fata Allah ya hada mu a lahira ƙarƙashin tutar la ilaha illallah. Kai kuma da kake son irin su Murja yan TikTok da kuma jam'iyyar ka, Allah ya tada kai ƙarƙashin jam'iyyar Kwankwasiya a ranar kiyama. Mu mun ɗauki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba mu ce duk yan Kwankwasiya mutanen banza ba ne, akwai mutanen kware kuma mun musu addu'a kuma sun nuna bajintarsu. Amma ita yarinyar nan muna faɗa ta yi hankali, dan mun ji furshin da wasu matasa suke yi, amma ba da yayan mu ba. Ba zan sa jawabin ba ne saboda kalmomin da suka amfani da shi yayin muni.